Masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Zauren Wisal. Shirin Zauren Wisal shiri ne da kan yi tambihi ya kuma tattauna kan al'amuran da suka shafi al'umma na yau da kullum, musamman abubuwan da suka shige wa al'umma duhu da kuma manufofi da muka sanya a gaba wanda za su iya kawo sauyi domin samar da al'umma ta gari. Kamar dai kullum, kamar yadda aka saba, wannan shiri yakan baje kolinsa ya kuma shiga ya lalubo manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar nan, wanda kuma mukan kasance da su mu tattauna musamman akan abubuwan da ake ganin za su kawo al'umma mafita a irin halin da ake ciki a yanzu. Kamar yadda muka ambata a baya, a wannan lokaci shirin namu ya yi babban kamu. Domin kuwa in na ce babban kamu, ina nufin za mu kasance da Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim, wanda suka ɗauko wani ƙudiri da za a ci gaba da tattaunawa akan mu da kanmu al'umma da kuma irin mafitar da suka ɗauka na yadda za su kawo al'umma mafita akan halin da ake ciki. A wannan lokaci mune maka barka da zuwa a madadin masu sauraro, Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim.
Barka dai Malam Ahmad, kuma barka da masu sauraron mu.
Na'am. To masu sauraro, za mu ɗauki kusan sa'a guda tare da ku muna wannan tattaunawa, wanda kuma daga bisani in Allah ya yarda muna fatan wannan tattaunawa za ta zama ɗan ba da kuma wata mafita da alƙiblar da al'umma ya kamata su duba. Akwai wannan batu na shirin We Together, wato mu da kanmu. Me wannan tafiya ta ƙunsa baki ɗaya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A masu sauraron mu, inda kun ji an ce We Together, ana nufin muna tare ko? Ko ana tare da su 'yan gayu suke faɗi. So amma mu muna fassara shi cewa muna tare. Abin da ya sa muka kawo wannan magana ta We Together, muna ganin cewa ƙasar mu an farraka ta. Mutane da yawa sun zama kowa yana tunanin kanshi, ba mai tunanin ita ƙasar. Kowa gani yake ya za a yi ni in samu abin da ni zan sama, duk da koda wasu za su yi hasara kuma su zama ba su samu biyan buƙatar su ba. So in ka duba kuma tun asali, in ka duba ƙasar nan ta samu independent tun 1960. Kuma a 1960 ɗin da aka samu independent, idan ka saurari irin speeches ɗin su Tafawa Balewa, suna magana ne na cewa an zaƙulo Najeriya ta zama independent ba don komai ba, saboda ta zama ta wanye ma African countries ɗin gaba ɗaya, ta shige musu gaba, ta zama Afirka ta zama babbar ƙasa. Amma yana ganin cewa saboda abin da wanda muke da su mu a Najeriya, insha Allah ba za mu yi amfani da wannan damammaki da Allah ya ba mu ba na yawan mutane, tun da Afirka mun fi kowa yawa, na resources mun fi kowa arziki, sannan kuma da sauransu, ce ba za mu yi dominating kowa ba, za mu samar da abin da ake ce ma equality. Equality shine ingancin rayuwa, ya zama kowa da mai kuɗi da talaka da wanda ba kowa ba, ya zama wuri ɗaya aka san su, abu ɗaya kowa ke samu.
An samu daidaito.
An samu daidaito. Shine a lokacin kaga lokacin makaranta ɗaya za ka ga da ɗan sarki da ɗan hakimi da ɗan talaka da ɗan mai gadi da ɗan mai tura baro, dukansu suna zuwa makaranta ɗaya. A nan ne aka samar da waɗannan manyan mutane da muke gani yanzu. Amma sai aka samu sauyi bayan waɗannan mutanen an kashe su, abubuwa sun ta tashi, hankali ya shigo. Sai zamana wannan DNA ɗin, wannan tunani na cewa a gina wata Najeriya mai ƙwari wanda duk wani baƙin da yake a duniya zai alfahari da ita, sannan African continent ɗin za ta yi alfahari da mu. Mu miliyan 200 ne, Afirka wurin biliyan 1 da miliyan 300 ne. Su haka su a tunaninsu a wannan lokaci su Sardauna shine su samar da wani wuri, wani mazauni mai zaman lafiya, mai inda kowa zai iya zama abin da yake ba, ba sai mutum ya bar ƙasar nan ba ya je wani gari wanda yau yana da igama, yau gobe baya da igama, jibi yana gudu, wata na an kamo su. Duk ba haka ba. Kamata a ce duk wannan abin da kowa zai samu a wata ƙasa, ɗan Najeriya shi ma a ƙasar shi zai. Saboda abin da aka lura tun lokacin, duk wani abu da ake buƙata, tun daga abubuwan da ke ma'adanan ƙasa zuwa yanayi na ƙasa, shine abin da ake cewa weather, da kuma abin da ake cewa al'umma, babu wata ƙasa wadda Allah ya ba wa'annan abun kamar yadda ya ba Najeriya. Duk cewa da kai ana cewa Japan kamar misali ta ci gaba, duwatsu ne Japan, kuma ba su da mai, kuma ga earthquake, shine girgizar ƙasa da sauransu. Kaga mu nan babu girgizar ƙasa, babu tornado. Yanzu irin America za ka kawai daji ya kama da wuta kawai ya ƙona musu gari, za ka ga wani wuri an yi drought. Amma ƙasan mu nan komai lafiya lau. A bayan gidanka in ka ga dama kana jefa 'yan masararka, kana dawowa za ka ga ta girma. Kai mun kai ma ƙasar mu cewa kamar misali ana kiran wani ginger ake ce mishi, ginger ɗin nan da ka gani, Ɗaukar ta aka yi, aka ce Najeriya ginger mu ta fi kowace ginger kyau. Amma China ta zama tana son ginger, ta yi producing ginger, sai ta ɗauki wannan ginger ɗin ta tafi da shi ƙasar waje, wai ƙasar ta, ta shuka shi, ya ƙi mata yadda taste ɗin da daɗin da namu yake da shi. Suka ce suna ganin ƙasar mu ce. Aka zo suka ɗibi ƙasar tamu, suka tafi da shi can garin su, suka sa ƙasar suka yi, still ya ƙi. Suka gane cewa lalle wani dama ce wadda Allah ya ba 'yan Najeriya su kaɗai kan wannan. Kaga wannan ɗaya ne. Sannan in ka je manya-manyan daktoci da likitoci, manya-manyan mutane da ke aiki na sararin samaniya da na telecommunication da kake gani, za ka ga duk 'yan Najeriya ne. Amma kuma yau gashi mun samu Najeriya cewa yau Ibo ya ce shi ya je gefen shi daban, Bayarabe ya ce shi ma zai je gefen shi. Mu kuma nan gashi 'yan ta'adda waɗanda ma suke kashe mutane kawai suna ta kashe mutane. So kallon wannan abun, sai mu a tafiya mu ta We Together sai muka ce a'a, wannan abu a sake. Muna ganin shugabancin da muke da su yanzu daga 1999 zuwa yanzu ba su fahimci abin da su wa'ancan founding fathers ɗin mu suke son a yi da Najeriya ba.
Sauka daga layi.
An sauka da kan layi. Har muna kiran shi, ana kiran shi founding fathers DNA. Shine akwai wani global view da ake cewa global outreach, shine akwai wani shauki da ya kamata ka riƙa ji cewa kai ɗan ƙasa ne. To sai muka samar cewa mu ba mu da shi yanzu. To ita kuma ƙasa ba a gina ta sai da 'yan ƙasa. To idan ka ji an ce ƙasa ta lalace, ba ana ce maka wai ita ƙasa da ake taɓa ba ita ta lalace ba.
Wadda ake
Ita lafiyan ta lau, al'umma ce ta lalace. To shine sai muka ta tambayan kanmu, a ce wani process da ake ce mana five whys ba abin nan ka integrating menene asalin core problem ɗin. Yanzu misali in ka ce EndSARS, kaga wani ciwo ne an ka samu, 'yan sanda suna brutality ake son a yi, amma ba shine problem ɗin ba. In ka zo ka ce security not banditry, shi ma wani problem ne daban ba a yi ba. Kamar misali wannan Hanifa da aka kashe ta, ana ta surutu kanta, kaga shi ma wani matsala ce aka samu akan wannan. Babu wuta, ita ma wata matsala ce. To amma duk mu dubi wa'annan abubuwan sai mu ce to menene ko matsalar? In an haɗa duka wa'annan matsaloli sai muka gano cewa mu a tafiyar mu cewa ita rayuwar bil'adama, rayuwar ɗan Najeriya an ɗauke ta ba komai ba, ba a bata wani matsayi da wani mataki ba da wata daraja wadda dama ita idan ana son a gina ƙasa, dama an ce shugabanci ko gwamnati ana yin ta don ta yi protecting rayuwar mutane da dukiyoyinsu. Kaga babban aikin da gwamnati, ko a sa mutum ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, aiki na farko da aka fara bashi wanda zai rantse shine protecting mutane da dukiya.
Rayuwa da Al'umma.
So kaga duk wani abu da zaka samar, zaka samar da shi ne saboda rayuwa ta inganta na dan adam. Da haka nan idan ka ga da rayuwar ɗan adam ɗin ya zama ya je ƙasa sosai, to ba a fahimci menene shugabanci ba. To mu da muka so a We Together sai muka ce to abin da za mu yi farko, tubalin inda za mu ɗora kanmu mu tsaya, sannan mu hango wani irin matsala za mu iya canzawa a cikin ƙasar nan da har zuwa canza shugabanci. To farko mu fara ɗaukan abu na farko shine mene ya me za a yi a tabbatar cewa rayuwar ɗan Najeriya ta zama tana da daraja, tana da mutunci, tana da alfarma. Don haka nan duk wanda ya zo ya ce yana neman shugabanci, babban aikin da za a bashi shine a bashi aikin tabbatar da darajar rayuwar ɗan adam. Yadda yanzu kila za a ce ɗan America rayuwar shi tana 100% a rayuwar mu kuma namu tana 1 zuwa bisa 100. Tun da yanzu kaga ai zaka wuce ga almajiri bai ci abinci ba, amma baka ji komai ba. Kaga baka daraja da ka daraja dan adam. Yanzu wanda yake bature in ya zo Najeriya sai ta tausaya mu wannan, ya za a ce ma mutum ya kwana waje, kaga shi na mamaki. Ko kuma ya za a ce wani bai da abincin da zai ci, sai ya zo na mamaki. Amma mu kaga wannan ba tafiya ba ce kaɗai wanda muke tunaninta saboda me, saboda a'a, sai mu kuma mu duba me Allah ya ce. Allah bai ce rayar da rayuwa guda ɗaya kamar ka raya duniya ne gaba ɗaya. Kashe rayuwa guda ɗaya kamar ka kashe duniya ce gaba ɗaya. Kuma ya kawo haddi akan kisa. To kisan ba sai ya zama mutum ya ɗauki wuƙa da wayanka ya yanke mutum ya kashe shi ba, a'a, kama hana mutum abin da zai zama ya rayu, shi ma ya kisan mutum ne. Kai ne yanzu aka baka aikin asibiti, an ce ka kawo magani, ka kwashe maganin nan, ka kwashe kuɗin kasa cikin aljihunka, ka koma ka yi rijistar wata asibitin ka a ƙasar waje za ka riƙa zuwa. To da kai da wanda ya zo ya ɗauki bindiga yake bandi har mutane, bambanci? Yadda wancan yake kashe mutane, kai ma kashe mutane kake.
Shi dai wancan ya fito a fili da
Shi ya fito. Kai an ce ka yi titi ko an ce ka yi gada, an ce kuɗin gadan nan naira miliyan kaza, ka yi ta da ba za ta ɗauki mutane ko za ta kashe mutane. To me bambancin ka da kai ma da wancan da ya wancan? Kai ma kisa kake. Kuma kila ma rashin kuɗin karatun da aka ba da a yi karatu, ka kwashe kuɗin karatun ba a yi karatu ba, shi ya haifar da 'yan bindigan suka zo suna kashe mutane. Don haka kai ma sai ka samu mai kamisho na cikin wannan abin da kai. Sai muka ce to ashe ana yin gwamnati ne don me? Don ran bil adama ya zama wani abu.
Yanzu duk wani ministry za ka gaya min a garin Kano ko kuma a Najeriya gaba ɗaya, za ka ga an hassasa wannan ministry ne ko parastatal ko agency na gwamnati, duk da kaga amfanin su, za ka ga aikin su shine su yi protecting ɗin ɗan bil'adama ko kuma su gyara rayuwar shi. Yanzu misali aka ce maka transport, kaga transport abin da ake nufi shine a samar da motoci da wuraren hawa. Yanzu America To yanzu wani ya yi bill a America ya ce zai kawo keke napep a rinka hawa da ita kan titi, 'yan America da kansu za su kore shi da bulala, sai su ce mu a matsayin mu na 'yan America a ce akan keke napep, kaga ba za su yadda ba, saboda suna ganin matsayin su dole a ba su train, a ba su buses, a ba su abin da ya daidai da darajar su.
Sufuri.
Mu kuma haka sai muka kuma da mutanen ba su daraja, sai muka ba su a can. Yanzu kaga mun kamar a Najeriya zaka ga dan golf ya kamata ɗauki mutum ɗaya, biyu, uku da shi direba su huɗu, amma sai ka isko ɗan bus ya ɗauko mutum 10, a bayan ya koro mutum wurin guda biyar, a can cikin boot ya sa wasu.
Falo ma suke kiran shi.
Ko?
Cikin boot ɗin za a ce a
falo, yawwa. Sannan kuma akwai kalangu. Shi kalangu shine wanda zai zauna akan direba, kujerar direba a gefen shi, wai shine kalangu shi kuma. So kaga shi wanda ya zo ya shiga motar, kaga bai san darajar rayuwar shi ba. Shi direban da ya ɗauko shi, shi ma bai san darajar rayuwar shi ba. So amma Malam Amani, duk ba su suka bani ba, kuma ba su na tausaya ma ba. Ni wanda ni na fi jin haushi ciki, shi hukuma, dan hukuman da suka zo wucewa gaban shi, shi kuma ya ga irin disaster din da za a yi, ga mutum 10 cikin mota da kamata ɗauki mutum huɗu. Sannan ya san cewa wa'annan mutane za su je su kashe rayuwarsu, ya san cewa duk wanda ke cikin wannan motar bai san darajar rayuwar shi ba, shi kuma sai ce a bashi ₦100. Su gaba ɗaya duk sukan su da ransu gaba ɗaya, su takwas na ko su 10 sun zama ₦100 ta mishi, sai ce koci.
Amma a gefe guda za ka ga wasu kuma za su ɗauki mutum uku a baya, ɗaya a gaba. Idan suka zo inda za a wuce irin wannan shingen na masu jami'an tsaro, za ka ga sai su fita su yi gaba su wuce nan.
Ai bari ga maka da 'yan mashin ɗin, duk wannan abin da ake yi suna sane. Yan masu mashin ɗin ma da suke ɗaukar mutane su je su kai ɗin, su ma kansu suna ba wa'annan wani abu. Amma dai mafi yawanci a ido na, a idonka zaka gani an mika ₦100 ko ₦20 an wuce. Shine wannan, shine gaskiya kan mu jayi na jarida, amma shine gaskiyar zahiri. So kaga abin da ya faru lokacin nan, shi yanzu tausaya musu ya kamata yi. A ce golf ma bai kamata a ce ita ke ɗaukar mutane ba. Mu riƙa saukar, mu samar da buses, mu samar da direbobi waɗanda an musu tunani, an je an musu training, an san cewa ba shaye-shaye yake ba, ba wani abu ba. Saboda me? Saboda darajar ɗan adam zai ɗauka. Sannan sai titi. Dole a yi titi nan sharba sharba masu kyau, irin wanda muka gani a Saudiya, irin wanda muke gani a America, inda muke gani wanda ɗan adam zai yi tafiya kuma ya zama babu pothole. Bayan shi kuma mu samar da abin da ake cewa helicopter ko motoci masu kyau, wanda ma idan an yi hadarin za a yi ƙoƙari a evacuating mutane a kai su asibiti. Kaga duk me ake, duk hidima ce ake mami bil adama, ran da adama. So babu wani abu. In ka koma makaranta, me ake so? Me yasa aka ce a education a sa makaranta? In ka je makaranta, duka kwasa-kwasan da za ka karanta a makaranta ana ƙoƙarin ka inganta rayuwar dan adam ne, kai ma a gyara rayuwarka a cikin makarantar. Haka rayuwar ka ce ake son a saita. Yanzu kai da ka je makaranta, ni da kai mun je makaranta, ga muna nan muna zaune. Shi wanda bai je makaranta ba yanzu kaga bai zauna tare da mu ba. Kaga rayuwar shi ba za ta samu inganci da irin rayuwar da muka samu ba. To karatun nan ba dole sai ya zama karatun boko ba ne kadai. A akwai abin da ake ce ma skills, ya zama yana ya iya kafinta ko ya iya wani abu, shi ma abu ne mai daraja, ko ya iya plumbing, duk ya kamata a ce ana koya mutane da su.
Sana'ar hannu.
Sana'ar hannu. Bayan shi kuma akwai karatun mu na Muhammadiyya da ake da sauransu, shi ma da ya kamata a yankan da shi ma ilimi ne. Suna za ka iya rubuta ajaminka, za ka iya maganarka, za ka iya karanta Alkur'ani, za ka iya abubuwa, kuma za ka iya sarrafa abin da ya kamata kai. Kaga shi ma ilimi ne. So amma sai mu yi dukan su ya zama an yi amfani da su, ya zama ne darajar wannan dan adam din ta zama. Yanzu akwai alarraman da bai karatun boko ba, amma saboda darajar wannan karatun Kur'ani da karatun da yake, za ka ga idan ya zauna yana karatu, kuma duk unguwa har shi wanda ya bokon zai zo ya zauna gaban shi yana bashi karatu. Kaga darajar kenan, shine ilimi. Haka shi ma lafiya, duk wannan karatun nurses ɗin da ake da sauransu, me ake ƙoƙarin a yi? Shi ma a samar da lafiya, a samar ma mutum cewa dan cizon sauro bai kamata a ce ya takure ka, ka kwanta kana ta shan wahala ba. Maganin nan ya zama is affordable, asibiti ya zama kyauta. Don ƙasashen waje abin da ake kenan. Kuma ma asibitin ba wai ya zama kyauta ma kowa ba, ya zama kyauta ma yara, saboda yaran sun fi sauran rashin lafiya. Duk mahaifiyar da aka ce ɗanta bai da lafiya, kaga ita ta samu damuwa. In ta samu damuwa, damuwarta zai shafi ayyukan da shi mijinta ɗin yake yi. Kamar kai yanzu, Malam Ahmad, ka tashi dole dan bai da lafiya yanzu za ta tafi asibiti. Yanzu kai ka tashi kai zaka buga kwannan kaga, amma da ita za ta buga kwai a yi breakfast, amma yanzu kaga aiki ya dawo kanka.
Ya dawo kanka.
Sannan sauran yaran da ya kamata ta yi musu wanka, ta yi kuma in tana kwance asibiti, yanzu kai zaka yi ma wa'annan yaran aiki. Sannan kuma nan kuma studio Su yan labai kuma suna jiran ka zo ka yi aiki. To kai kuma in aikin kuma ba a yi ba, chain din ya zama yayi yawa. To shi yasa aka samar da tsarurruka waɗanda za a yi wannan. So gaba ɗaya abubuwan da ake a duniya ana yin su ne saboda me? Saboda a samu dama ko da za ka yi addinin ka, ya zama za ka yi addinin ka cikin abin da ake cewa conducive environment. Ka zama za ka iya samun natsuwa, ka zauna ka yi ma Allah ka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati yadda ya kamata, ka yi ma Allah roƙo, ka tashi cikin dare saboda ka kwanta da wuri, baka wahala ba. Ta haka nan baccin ma za ka dan samu lokacin za ka tashi ka samu ka yi sallolinka da sauransu. To kaga haɗawa ake. So ita kanta yanzu wanda ke sallah a Saudi Arabia da wannan masallatan masu kyau, kai kana zuwa Saudi Arabia ka ga yadda masallatan suke, zai haɗa ka da wanda ke sallah a cikin masallacin da ake yi bakin titi wanda ko kafet baya da shi, wanda ma sai ka ɗaga rige ka wani lokaci. Ni yanzu kila in naje ba zan iya sallah ba saboda na sa farin kayana. Haka irin wannan masallatan da ya kamata, kaga ba su dace da mu ba. Saboda me? Saboda ba mu ɗauki kanmu komai ba, ba mu ba mu kanmu wani value ba. Haka za ka gani mai kosai za ta zo, in za ta yi kosai bakin kwata za ka ganta haka take sai da kosai kila tun shekara 20 da suka wuce. Kuma mu unguwa ba mu ce mata ma bari mu ba ta shago ta koma, tunda muna jin daɗin kosan ta na da daɗi, a mata shago, a mata wuri mai inganci wanda ya daidaice mu na mu bil'adama na 'yan Najeriya. To kaga shi ake gudu. To sai da muka tattara wannan mu a tafiyar mu ta We Together, muka ce to tunda rayuwar ɗan adam ne ta yi ƙasa, to a zo a yi tafiya wadda za a ɗaukaka rayuwar ɗan adam ta je sama. To wannan tafiya ya za mu yi ta? Tun aiki ne babba. Kaga yanzu duk magana da na yi maka yanzu ina magana mai mindset adjustment, shine canza tunani farko. Ai sai mutum ya fara canza tunanin shi sannan tafiya take iya zuwa a samu a zauna da ita. So inda ta tafiya da We Together kawai kawo ta muka yi, ba mu yi tunanin canza sauyin tunani ba, to duk yadda muka miƙa mutane tafiya, mutanen ba za su karɓa ba. To shine sa muka fara yanzu irin wannan maganar da muke da zancen da muke gidajen rediyo da gidajen TV, duk ƙoƙarin da muke shine mu fara samun mutum ɗaya, mutum biyu su na fara fahimtar cewa sauya tunani ake fara yi kafin a canza gwamnati. Ba wai dan muna ganin cewa muna bakin cikin kila gwamnatin Buhari ta zo ba ta yi mana abin da muke buƙata ba. To ba gwamnatin Buhari ba, kowace gwamnati za ka kawo gobe ita ma ba abin da za ta yi muku, saboda shugabanci ba mutum ɗaya ne ke yin shi tilo ba. Duk shugabancin da ake a duniya ana fara shi ne gidaje, sai ya koma unguwa, sai ya koma layi, sai ya koma unguwa, sai ya koma shiya, sai ya koma kaza. Haka ake gina shi har ya zo local government, har ya zo state, sai ga an sadar da ƙasa mai lafiya.
Wato tun ran gini tun ran zane.
Tun ran zane. Amma idan ya zama na gidajenmu ba a yi ma mata adalci a zama tare da su. Kai yanzu mutan da yawa yanzu bai ma matan shi wani idan tun nan da ya aure ta ya siya mata kayan da ya siya mata, har yanzu bai duwa yana ɗaukan nauyin abubuwan da suke tsakaninta. Sannan babu kalmomin soyayya da kalmomin jin daɗi wanda gashi mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya gaya mana, amma za ka ga babu su. Kullum mata complain suke kan ga mazajen su ba su iya ba, ga rashin tsafta na mazaje wani lokaci, ga rashin tsafta na su matayen, ga zuwa wurin boka, ga kaza kaza. Kaga mun yi destroying din fabric society din, ita society ina ƙasa. Gashi yanzu har wasu kotuna akwai inda cinye kuɗin gadon magada ake a wurin. So kaga society ta rikice, ta lalace. To kuma sai ana tunanin cewa a'a, za ta gyaru ko za ta gyaru daga sama ne. A'a, ba za ta gyaru daga sama ba. Dole sai mun fara tabbatar da shugabancin a tsakaninmu. Ka fara adalci tsakaninka da kai da matarka, sannan ka yi adalci tsakaninka da kai da makwabcinka. Kaga inda mu tafiyar mu ta We Together ta zo. Makwabcin nan da aka faɗe shi, ba a faɗe shi aka ce makwabcinka musulmi ba, sai aka ce makwabcinka. Ko makwabcinka ba aka ce makwabcinka a gida ba, sai aka ce makwabcinka. Kaga yanzu makwabcinka a wurin aiki makwabcinka ne, a cikin mota da za ku tafiya zuwa wani shi ma makwabcinka ne. So sai muka ce to in za a ɗauka haka, to sai mun ƙoƙarin mun cire abin da ake ce ma hate, shine baƙin ciki. Yanzu za ka ga yaro ko kuma za ka ga family uwa ɗaya uba ɗaya, amma gabar da ke tsakaninsu shine ba shi ta annabi da kafiri ko irin haka ba a samu. Saboda me? Wani za ka ga ma shi ke kaiwa a yi kidnapping ɗin ɗan uwan shi. Hannun muka ji labarin wani ya sun sa an yi kidnapping babansu. Baba baba wanda ya kawo ka duniya.
Wanda ya kawo
To kaga society ta samu matsala sosai. So mu tafiya ta We Together shine ya za a yi mu samu shekara 10, shekara 20 ko shekara 50 mu fara irin wa'annan gyara, mu tabbatar da malamanmu da fastocinmu da shugabanni na unguwa da shugabanni na mulkin gargajiya, duk mu haɗo su wuri ɗaya, mu gano cewa wannan tafiyar da muka kama ta Najeriya muna destroying ƙasarmu. Sannan kuma na gaya maka a farko, Najeriya nan ba ana gyaran ta ba ne for 'yan Najeriya, muna gyaran Najeriya ne for Afirka gaba ɗaya. Yau rashin stability da muka samu a Afirka, ba wai a Najeriya, ya tsallake Najeriya ya kai har Europe. Yanzu wayannan yaran da suke yahoo yahoo da ka gansu suna sata da sauran abubuwa, Duk saboda me? Suna da skills, amma ba amfani da skills ɗinsu ba. So sai su kuma sai su yi amfani da shi akan inda kuma bai kamata a ce sun yi amfani da shi ba. To sai muka gano cewa abin da ake buƙata ma al'umma ta ci gaba shine shugabanci. Wato shugabanci wata riga ce da malamai suke cewa ake arowa, dan riga ce ta Allah, shine malikul mulki, shi ke ba da mulkin, kuma yakan ba da daraja. Saboda za ka ga mutumin da za a ce maka shine shugaba yanzu, misali gwamnan nan garin, idan aka ce dambe ne ake a samu gwamna, shi na nawa zai zo a garin Kano da shekarun shi? Aka ga tsoho ne. Yanzu yaran nawa za su ga ɗaukar shi suna maka shi da ƙasa in dai ƙarfi ne. Idan aka ce kuma kuɗi ne ba, mutum nawa ne suke manyan manyan masu kuɗi irin su Ɗantata a nan garin kafin ma ya zo? To kaga, amma mulki ne Allah ke ba da shi. Amma abin da yasa ake ba da shi saboda ka yi taking responsibility ɗin wuyan nan. Saboda me? Sai ka gina al'umma. Idan ka gina al'umma, abin da muka samu matsala shine Najeriya tana ma amfani ma mutane ne 'yan kalilan. Wasu mutane ne 'yan kalilan wanda kila gaba ɗaya ba su kai percentage ɗaya ba suke cin gajiyar ƙasar. Su kuma kashi 99 suke shan wahala. To abin da muka ce, sai muka ce a ba haka muka je, muka je ƙasashen waje mu da muka je yawo, muka je muka gani, sai muka ce a'a, akwai abin da ake ce ma middle class, shine ta tsakiya.
Matsakaici.
Matsakaici, wanda za ka gansu su ma'aikatan gwamnati da masu aikin hannu da sauransu, amma su ne a tsakiya, su ake tarawa, su fi yawa, sun fi talakawa kuma sun fi masu kuɗi yawa. Don haka nan duk wani abu, kai makaranta, ruwan sha, asibiti, duk sun fi ƙarfin shi. Sayan mota sabuwa cikin leda, duk lokacin kaga da aka fara Najeriya, waɗanda suke uwayenmu lokacin suka gama makaranta lada ma suke hawa ko? Akwai lokacin da Peugeot tana ₦5,000, kana gama makaranta zaka iya zuwa ka samu loan ɗinka, ana kiran shi car loan ko? Duk mun san da wa'annan labaran. Amma abin da muke bakin ciki shine cewa wa'annan mutane suka samu wa'annan dama, ba su samu mana da wannan damar ba. Mu bakin cikin mu kuma kan mu zama kannan mu da za su zo, mu kuma mu samu su da wannan dama ba, sai zama an yi wasting generation. To shine muka ce mu yanzu mun create abin da ake cewa We Together DNA. Shine sai muka je muka aro DNA din da su Zik suke da shi, muka aro DNA din da Sardauna yake da shi, muka aro, tunda wa'annan sun kasa ba su kasa shi DNA inheritance din shi ake ko za a ce da gadonsa sai wani ya gada.
Gadon
To sai muka gane cewa wa'annan da suka samu wannan gatan lokacin Sardauna, su ba su sun ki turo shi ya kawo mu. To yanzu haka muka je mu da We Together, muka je mu je mu samo shi, ko da za mu je, ko da mu san inda kabarukan suke ba, mu je mu samu inda za mu samu wasu manya da tiya da suke da shi, mu ce su aro mana, mu ma mu sa wannan DNA, mu fara kera ƙasar Najeriya wadda ta farko za ta fara haɗa kanmu. Shine muna tare din, shine mu dunkule ɗaya. Slogan ɗinmu shine "Let's do it ourselves". Shine kuma mu ne za mu yi wannan aikin da kanmu, mu da kanmu, mu gyara ƙasar da kanmu. Unguwarka mai gyaran me za ka yi, a gidanku mai gyaran me za ka yi, a layinku wani support za ka ba da. Sannan mu fitar da wata jadawali wadda zai fitar mana da tsari na fitar da shugabanci. Mu karya wannan layi, tunda mun san mutanen kirki muke sun zo shugabance mu, sai mu karya layi na me ake cewa wannan shugabanci na ubangida, mu lalata shi, mu fitar da shi, ya zama za ka iya zama ko abin da kake so ka zama, ko da baka zauna ka zama wannan kana wani ubangida a siyasa ba. Ya zama party politics, shine siyasa ta kuɗi. Ita ma mu ga yadda za mu yakuce ta, mu aje ta gefe. Sai kuma siyasa ta 'yan daba da 'yan jadawali, 'yan jagaliya ake kiransu ko?
Jagaliya.
Jagaliya, yawwa. A zo a yamutsa wuri, a yamutsa, a yi rashin mutunci, a kori uwayenmu da suka zo fitowa zaɓe da sauransu. So kaga shi yasa mutanen kirki ba sa shiga siyasa. To mu kuma mun san mutanen kirki. Babu unguwar da zaka je ko wurin aiki ka tambaya wane ba a san mutumin kirki ba ne in mutumin kirki ne. Babu wata makaranta da ka yi a secondary school ko a primary school da zaka tabbatar cewa akwai abokinka yanzu kun yi shekara 10 da barin makaranta, amma ina maka magana ka ce kai wane Allah bawan Allah ne. To wannan abin da shi ake tunani, da shi ake tayarwa, ake tara society. Ya zama wa'annan mutane idan muka ɗauko su, ko da ma suna cewa mu ba ma son siyasa, zai mu ce ai ba kuɗi za ku sa ba, mu za mu kawo kuɗin mu, mu za mu taimaka, mu za mu shirya, kuma mu za mu ɗaga ku a gan ku, ku samu ku shiga cikin wannan harkar da ake so a yi. So wannan sai ya zama shine gaba ɗaya abin da ya mamaye tunaninmu. Kuma muka yi ta wannan zauna, muka yi ta wannan tsare-tsare cikin shekara 2, muka fitar da jadawali, muka fitar da tsari. Shine kaji jiya mun zo nan Kano muka fitar da abin da ake cewa muka yi launching ɗin shi saboda duniya ta gani, duniya ta ji. Kuma yanzu kamar misali yanzu da muke cikin wannan channel ɗinku na Wisal mai albarka, wanda kuma dama mutane ne suke jin ta ko ina a duniya, wanda su kansu suna can kullum suna ta rigima da waccan ƙasar da suka tafi. Su ma da suna da ƙasar su, ai ka san shi duk inda za a yi maka gori ko a ce ba ƙasar ku ba, ai ba daɗi. Kowa na son ƙasar nan ta gyaru, kowa na so, amma kowa ya san cewa matsalar ƙasar nan shine Babu abin da ake kira shugabanci kyakkyawa. Da za a samu shugabanci waɗanda mutane sun cire son zuciya kuma sun ma mutane adalci, saboda shi adalci shi ke kawo zaman lafiya. Duk inda ka ji an ce maka ana rigima a duniya, to babu adalci. Ba adalci nan sai ya zama dan duk lokacin da ba ku yi taking care ɗin talakawan ku ba, in cikin wani mai rubuta littafi ya faɗi, duk lokacin da ka ƙi taking care ɗin talakawan ku, to kuma you cannot protect yourself. Shine if you can't protect your poor people, to you cannot protect yourself.
Don baka iya kare wanda ba su da shi naka.
Abinda duk in ba ku yi abin da ba ku yi zai kare wanda ba su da shi ba, to ku masu shi ba za ku kare kanku ba. So idan kana son ka kare kanka, farkon mataki na farko, kana mai kuɗi, kana son ka ga an yi gyara, to ka tabbata waɗanda suke ba kowa ba an kare su. Saboda in an kare su, ka kare kanka. Saman musu dama da kwanciyar hankali da cire ƙwaya da shaye-shaye a cikin kana gyara rayuwar 'ya'yanka ne. Sau dai da yaron ka ya je ƙasar London ya je karatu, ko ya je Dubai ya je karatu, ko ya je America ya karatu, duk abin da ya zama, wani ɗan shaye-shaye, ɗan gaddama za ta haɗa su gidan mai, sai ya ɗauki wuka ya soka mishi ya kashe maka shi, ko kuma ya gan shi agogo mai kyau yana ƙoƙarin ƙwace agogo nan in hana, ko waya, ya damɓara mishi wuka ya yanka maka shi. Kaga shi bai san abin da ya yanka ba.
To Allah ya kyauta. Na'am. To masu sauraro, shirin Zauren Wisal kuke saurara daga nan tashar ku mai albarka ta Wisal TV, inda kuma muke tattaunawa da Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim, wanda shine jagora na wannan tafiya da aka ɗauko na Ana Tare, wato wadda ake wa lakabi da We Together. Masu kallon mu da sauraro, za mu je ɗan takaitaccen hutu, alabashi idan muka dawo kuma ciyaman zai ci gaba da mana tambihi akan yaya aka kaddamar da wannan shiri na Ana Tare.